Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah wannan addu'an da za mu gani a gaba, wannan addu'an addu'a ce mai daraja sosai wanda ana karanta ta a cikin wannan wata na Zulhijja da muke ci ko kuma da za mu shiga, wanda mutum ana fara daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar 10 ga watan Zulhijja. Addu'a kuma ana karanta ta su 10 ne, kuma akwai tana tarin lada. Mutum biyu wanda ya wannan addu'a insha Allah zai samu babban matsayi, kuma za a yalwata kabarinsa, sannan kuma zai samu babban matsayi a aljanna, sannan kuma duk bukatun da ya buƙata insha Allah zai samu biyan buƙata. Bari insha Allah za mu ga addu'an. Sannan da Allah muna roƙon idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin namu, da ka daure da Allah ka danna mana alaman subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman like. Ta haka ne bidiyon mu zai ƙara yaɗuwa ya shiga cikin mutane domin kowa ya amfana. Mun gode insha Allah. Sannan da Allah ɗan uwa, idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin, da ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, ta haka ne zai ƙara ƙarfafa mu domin mu ci gaba da ɗora muku sauran bidiyoyi. Ga addu'an nan insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا إله إلا الله من اليوم إلى يوم ينفخ في الصور.